Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan bawan Allah ɗalibi ne, yana karatu kamar yadda ya faɗa a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil. Ya ce ya kasance yana ɗaukar nauyin karatunsa, amma wannan shekara da ya kasance ya zo shekarar da zai gama, sai dai akwai gyara da zai yi, bayi da kuɗin registration, yana buƙatar taimako. Saura kwana 4 a rufe. Ya ce Allah ya rufe asiri, kuɗin 27,000 ne. Ya ce malam ina so a ɓoye sunana. Ya ba da lambar wayarsa. To Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. Ku kuna da matsala wani lokacin. Yanzu mutumin da yake jami'a yana shekarar ƙarshe, sai ya bari 27,000 ta hana shi ya zana jarabawar ƙarshe. Duk a shekarar nan gaba ɗaya me kake yi? Ɗaya kenan. Ko mu yanzu da ka kawo mana wannan takardar a yau kuma ka ce mana kwana 4, ajiye kuɗin ka yi ne da in ka faɗa kawai za a ɗauka a baka? Ka san bai zai yi mu ɗauki kuɗi mu baka haka kawai ba a bincike ka ba. To mushkilan wasu suna ɓata sunan wasu. Yanzu ba mamaki gaskiya yake, ya cancanta a taimaka masa, amma ba mamaki kuma ba gaskiya yake ba. Ni shine damuwa ta akan irin wannan taimakon. Amma 27,000 ba komai ba ne. Ya ba da lambar wayarsa tana wajen Malam Ikirma. Ni yanzu ba da lokaci gaskiya, kuma muna da al'ada a wannan majalisi ba za mu ba mutum taimako ba sai mun kakale shi, mun tabbatar da gaskiyarsa. To ga lambar sana a wajen Malam Ikirma, wanda ya ga zai iya taimaka mai da 27 ɗin nan, ya zai samu Malam Ikirma. Kai ko Malam Ikirma na wakilta ka, ka yi bincike a kansa, ka nemi abokanansa guda 3 su baka labari baya ma shaye-shaye. Ko da yake in mai shaye-shaye ne bai zai zo nan ba, ko kuma ba sani ba yau din ya fara zuwa. Sannan kuma gaskiya ne. Allah ya bada ikon taimakawa. Kamar zan bada taimakon amma na ce kai bari dai in tabbatar tukunna. Ƙwarai kuwa in Allah ya sa wani zai taimaka mai a taimake shi yana da kyau, ina bada shawara a taimaka masa, amma kakka bari a bashi kuɗin nan a hannu, ya bada account number na makarantar, ka zura kuɗin a can, yauwa, kuma ya kawo ma rasidi. Ko kuma da Allah bayan sallah idan an zo, ma'ana bayan mun yi isha'i, a zo a samu Malam Ikirma a taimaka masa. In wani ma ya bayar, wani zai dada mai da ɗan kuɗin abinci ma ba laifi ba, a yi laifi ba. Allah ya saka da alkhairi. Wata baiwa Allah ne ko namiji ne ko mace ban sani ba, su rubuto takarda da kuɗinta naira 100, yan ashirin ashirin guda 5 ga sunan masu albarka. Don Allah malam ka taimaka min da addu'a, Allah ya aurar da ni nan kusa. To Allah ya baki aure, Allah ya baki miji, Allah ya sa miki albarka da yar ɗari, da yar ɗarin ki tafi sabilillahi. Allah ya rufa asiri. Malam muna yi maka fatan alkhairi, Allah ya baka lafiya da jinkiri mai alfani, amin, kuma mai albarka. Allah ya raya maka zuriya ka baki ɗaya. Malam muna barin addu'arka da ta ƴan uwa na wannan majalisi naka. Malam yarinya ce aka aurar da ita yau sati 2 kenan da yin auren, amma makarai da mutanen ɓoye sun hana ta zaman auren, sun hana ta sukuni, sun hana ta ma zaman gidan auren. Muna barin addu'a, ya Allah ya taimake ta, ya Ubangiji ya bata lafiya. Ku zaunar da ita a gida, ku yi ta zabga mata Qur'ani kurum, ai ta zuba mata bakara da safe, bakara da rana, bakara da daddare. Ina tabbatar muku sai kun kora, sai kun kora wannan shedanu insha Allah. To ƴan matan ne ayi haƙuri, ayi haƙuri fa. Wallahi wasu ƴan matan ne su suke gayyato wa kansu shedanan da aljanu. Fita ba hijabi, bayyana tsiraici, bayyana gashi, jin kiɗa. Yarinya ƙarama fa, yar budurwa, zaka ga da yar wayarta da MP ɗinta tana jin kiɗa da waƙa. Ba dole shedanu su mamaye ki ba. Ga bala'in kallon fima-fimai. Kina kan gaba ta budurci, aljanu nan da nan suke cafkar ku suna kama ku, amma ba za ku yi zikiri ba.
Ba sa zikiri, da yawansu ba sa zikiri. Ban ce ke haka kike ba, kuma kai dan uwa ban ce yar uwarka haka take ba, dan ba mamaki ka turo mun ma ka ce mahaddaciyar Qur'ani ne, ba mamaki. To amma ina ba da labarin majoratin wasu 'yan matan, fasad da barna da su. Me yasa kake ganin yawanci maza ba su fiye faɗa wannan larurar ba? Namiji zai tsaya a masallaci ya sallah, ya dan yi zikirin bayan sallah, ya yi azkarus sabai wal masa, amma wallahi wasu daga cikin matan nan ba su kirki. Yanzu fa a makarantun sakandare fa, malaman sakandare suke ba da labari, da yawa wasu 'yan mata ko sallah ba sa yi, har la'asar suke kaiwa, amma wallahi kullum aka mata magana ita haila take yi ba, saboda uwarta ba ta sa ta yi sallah. To yaya irin waɗannan aljanu ba za su rungume su ba? Da wannan kallace-kallace, duk yarinyar da bata daina kallon fima-fimai ba, wallahi ita da rabuwa da aljani kam sai dai kabari. Suna da tasiri sosai, ya kamata ku kula wallahi. Allah ya bata lafiya, Allah ya warkar da ita. Babban magani Qur'ani za ku bata, ku bata wuridi da safe da rana. Shi aljani ba abin da ke koran aljani a jikin mutum irin zikiri da saukar Qur'ani. Ku bata wuridin ta ta zuwa tana sauke Qur'ani kurin da suratul Baqara, a riƙe ai ta buga ta. Manzo Allah ce duk wanda ya razimci karanta suratul Baqara yana saukewa ya je ya dawo, ya fi ƙarfin shedanu da matsafa. To kuma yanzu haka ba mamaki ma in ka je sai a ce ai wallahi bata ma iya tada baki ba. To ya za ka yi da ita? Wani ya zo matarsa aljanu sun hana shi tsakar yau shekara 10 kaza ana ta kaza, duk addu'ar da ka ɗauka ka bata sai a ce ai bata iya tada baki ba. Na ce to zuwa za a zauna a rinka biya mata shekara 10 da take fama da shaidanun bata je makaranta ta koyi tada baki ba. Mutum bai iya tada bakin da zai karanta Hisnul Muslim ba, bai iya tada bakin da zai karanta Qur'ani ba, to wani taimako zaka iya masa? Zama za ka yi kai ta biya masa addu'ar? Akwai rauni. Allah gyara halin mu. Malam barka da dare, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Malam tambaya na anan shine, ina da tace tana da ciki wata 7, gashi ba ta jure yunwa kuma ga azumin, shine tace malam idan na sha ramawa zan yi ko ciyarwa? Ki sha azumi tunda ba za ki iya jurewa ba, akwai rauni na ciki, ki sha. In Allah ya sa kika haihu lafiya, mai gidan ki rinka siyo miki yan abubuwan gina jiki da za su baki nono wadatacce, ki rama azumin ki. Ramuwa za ki yi ba ciyarwa za ki ba, ramawa za ki yi ba ciyarwa za ki ba. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Dan Allah malam ina neman alfarma addu'arka da ta yan uwan wannan majalisi akan wani abu da nake yawan aikatawa wanda sabon Allah ne, in ji shi da faɗa. Kuma malam wallahi ya ce sai ya daina sai kuma ya ƙara maimaita wannan sabon Allah. Ya ce yana neman shawara ta hanyar yin wani istighfari da zai rinƙa yi. Kuma malam ni ƙaramin yaro ne, shekara ta ma 17. Dan Allah malam a taimaka min da wani istighfari da zan rinƙa yawan karantawa. Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya saka da alkhairi. To ga wani yaro ya shiga tarko ba sai addu'a. 17 ai ka hau layi ai. To na farko dai Allah ya ƙara maka imani da takawa da har ka yadda cewa kana aikata laifi, kana aikata sabon Allah. Na biyu, ka zama mai tuba taubatan nasuha, tuban gaskiya. Wannan abu in dai ba mari da sasari aka ɗaura ma aka ce ka rinƙa yin sa a dole ba, to ai za ka iya denawa. Idan ta hanyar abokanai ne, ka canja abokanai gaba ɗaya daga yau, ka daina zuwa wurinsu, ka daina buga musu waya, sai ta zumunci kawai. Idan wurin zama ne da kake zaune, to ka canja wurin zama. In kai wannan, ka dage da addu'a kuma ka dage da karatun Qur'ani, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, ka dage da sallah mai kyau irin wanda annabi yake, kuma ka dage da zuwa majalisai irin wannan na ilimi, ina maka albishir insha Allah za ka daina wannan abu. Kuma mu za mu yi maka addu'a anan in Allah ya so yadda, Allah ya yaye maka wannan bala'i, kuma mu ma kada Allah ya jarabe mu da zunubin da za mu kasa fita daga cikinsa. Babban istighfarin da zan baka shine ka nemi littafin ka Hisnul Muslim, ka buɗe can akwai istighfari na Sayyidul istighfari, wanda manzo Allah yake cewa duk wanda ya karanta shi da safe ya mutu a safiyar, dan aljanna ne. Wanda ya karanta shi da yamma ya mutu a yammacin, dan aljanna ne. To ka neme shi kai ta bugawa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udhu bika min sharri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li wa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Wannan shine sayyidul istighfari. Duk wani istighfari a duniya shine shugaban istighfari. Ka je kai ta maimaita shi da safe da yamma. In Allah ya so ya yadda, in kai da sunan Allah da ikhlasi da damuwa a ranka cewa wannan laifin yana damunka, Allah ba zai barka a ciki ba, musamman idan kana sadaka, musamman in ka kara da qiyamul laili, musamman in ka hada da azumin Litinin da Alhamis. In Allah ya so yadda, sai dai mun dawo tafsirin nan ka zo ka mana albishir ka ce malam na faɗau saiti, ga kuma azumi nan daman gidan koran shedanu. In Allah ya so yadda, muna maka albishir za ka samu waraka kuma za ka samu warwara daga wannan damuwa taka. Allah ya yaye maka, Allah kuma ya yaye maka wannan masifa, Allah kuma ya kuɓutar da mu ya kare mu gaba ɗaya. Ka riƙe wannan bayanai da na maka, za su zama tsira a gare ka insha Allah. Wani lafiya da imani, muna buƙatar addu'a ka da sauran yan uwa na wannan majalisi. Yace akan wata sabuwar kasuwa da zai fara yi, Allah ya sa a fara a sa'a. Ina jin daɗi ƙwarai idan na ga ɗaliban wannan majalisi namu suna ta aiko takarda cewa za su fara yin kasuwanci, an samu ci gaba. Ya aiko ɗan 1,500, ina jin ko canjin sayayyar da ya yi ne ya turo. Allah ya sa mata albarka. 1,500 wa masallaci, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya fara a sa'a, Allah ya sa ya dace. Yan uwana, ku riƙe sana'a, ku riƙe sana'a. Ba a jin kunya wajen nema. Ko kana karatun boko, karka ce ina karatu ba zan yi sana'a ba. Ka auna ka ga karatun bokon da kake zai baka wani lokaci da za ka yi wata sana'a. Noma ne, ɗinki ne, wani aiki ne, kasuwa ce za ka je, a'a wani abu za ka rinka siya kana sayarwa, wata mu'amala ne za ka yi, duk abin da zai shigo maka da kwabo da taro ka yi. Malaman economics suna faɗa cewa duk wanda ya lissafa wato abin da yake spending, abin da yake kashewa, kuɗin da yake kashewa ya fi kuɗin da yake samu, to wannan yana cikin masu kariyar arziki. Ka buga lissafi, idan ka ga bukatunka na kashe kuɗi a wata ya fi kuɗin da kake samu a wata, to tabbas kana cikin masu karyayyen tattalin arziki. Me ake so? Ya zama bukatunka ba su kai kuɗin da kake samu ba, shine za ka rinka samun rara. To idan ka wayi gari wato abin da kake kashewa ya fi abin da kake samu, to ko dai ka ɗora ubanka nauyi, ko ka ɗora wa ɗan uwanka nauyi, ko kuma fa kana fa cikin haɗari, musamman a irin wannan zamani da taimako yake da wahala. Uban da ya haife ka yau ka ce ba ni, gobe ba ni, jibi ba ni, wallahi ba zai iya ba. Saboda ai akwai mahaifiyarka, akwai jarirai ƙannanka, akwai 'yan mata 'yan uwanka, akwai iyayensa, akwai abokanansa, akwai kaza. Haka za mu kashe iyayenmu da hawan jini, mu ci damunsu da bukatu. A gidan malam Bahaushe sai ka tarar da yara samari gandan gandan biyar, shida, bakwai, gabaki ɗinsu ba mai sana'a, ba mai aiki. Kuma mutum wai ya tsaya ma kwakwalwar tasa ya bata tunani me zan yi inda zan rinka samun wani abu, shi bai zai ba. Ko wani aiki ne zaka rinka zuwa casual kana yi na awanni ana biyan ka, ya fi zaman banza. Ko wata sana'a ne zaka yi ta transport ko wani abu, ya fi zaman banza. To wannan yasa muke kashe iyayenmu, mu sa musu furfura tintinin. Amma idan ka je kudu, wallahi ba haka suke ba. Wallahi malam, duk wanda ya je kudu, duk ƙasan kudun nan, Lagos, Ibadan, Akure, Onitsha, wannan Port Harcourt, ina ne, wallahi malam, ƙarfe 3n dare zaka ga ana ta hawa bus ana fita, kowa yana fita nema. Idan ma'aikacin gwamnati ne, 3 na dare fa, ba ƙiyamun laili ba, yana sauri saboda kar ya makara a wajen aiki ka a kore shi. 3 na dare za a je sayayya. Masu kayan miya fa 3n dare suke budewa fa, Masu yin sana'ar safiya su zo su gama sayayya su tafi. Muku yanzu mai kayan miya ma in raina muku hankali a anguwa sai ce baya buɗe sai bayan 10. Wai ɗan kasuwa a arewa, wai ɗan kasuwa wai baya buɗe wai shagon kasuwarsa wai sai bayan 11. Ya za ku yi ku samu arziki? Manzo Allah ya ce ka Allah ka taimaki al'ummata da yin sammako. Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Allah al'ummata mai sammako, ko ma'aikacin gwamnati ne mai sammako Allah yana taimakonsa, mai sana'a mai sammako Allah yana taimakonsa. To amma mutanen mu mutuwar zuciya, wallahi malam mun buga lissafi, masana sun buga lissafi, jobless, masu zaman banza da rashin aikin yi yan arewa, billahi azimu malam ba sa lissafi, sun ninka, sun ninka yan kudu. Kun ga ba ana kukan yunwa a Najeriya ba, da kukan talauci a Najeriya ba? Wallahi da yunwa da talauci, wannan masana ne suka faɗa, suka ce high rate of poverty da hungry, yunwa da talauci ya fi yawa a kewayen Kano, Kaduna, Jigawa, Gombe, Bauchi, kaza kaza da sauransu. Wallahi ya fi yawa a nan. Su ba 'yan Najeriya ba ne waɗancan? Ba sa rena sana'a. Yanzu misalin Bayarabe, Allah ya musu albarka, yaronsa yana tashi da ya fara wayo zai tura shi gareji, je ka fara koyan sana'a, amma ba zai je boko, yana dawowa daga bokon nan zai tura shi je koya. In yayi laifi a kwala mai sufana yayi ta kuka, ogansa ya zo ya ci abincin rana yana kallo, sai daga ƙarshe can irin wanda ake ba almajirin nan sai ya bashi. Haka zai yi ni da yunwa, amma kafin a yi wasu shekaru ya samu freedom ya iya. Ba sa zaman banza. Yau ka je kasuwar Sabon Gari, duk da 'ya'yansu suke sana'a, mai taya, mai batir, mai spare part, da matansu. Ka ga mai gida bai fito ba amma matarsa ta riga shi fitowa. Mu ko yanzu hajiyarka tana nan tana kwance, abin karya ma ni fa kaka dame ni, wallahi lokacin tashi na bai yi ba. Matar Bahaushe kenan mara kirki, tana bacci. Amma matan kabilu wallahi hatta masu addinin su sai ga ta fita ta saka hijabi ta je ta buɗe shagon mai gidanta, saboda yayin yana wahala, shi ta bashi dama yayi bacci da safe. Wallahi jiya ina Lagos, wani yake bani labari, muna magana akan mai girma a Alhaji Aliko Dangote, ma'aikaci ne a ma'aikatarsa. Yace lokacin muna zuwa ina aiki a gurin, yace wallahi Alhaji Aliko Dangote duk sammakon ma'aikaci wallahi malam sai ya riga shi ƙarfe 8 ɗin nan yana ofis ɗinsa. A haka ya samu kuɗin ya zama Dangoten. Amma mu yanzu 'yan kasuwan mu haka suke? Ka je Singa ba a buɗe ba, ka je Sabon Gari ba a buɗe ba, 'yan kasuwa sun zo daga Kamaru, sun zo daga Chadi, sun zo da kaza, wai a haka muke neman arziki? Shi yasa talauci yana nan yana danne mu. Ka ji masu kuɗin da suka nemi kuɗin suka samu kuɗin yanzu ba bacci suka yi ba. Idan kun tafi amrin fa kun fihi. Wallahi yan kuɗin nan ina gaya muku, in kun ga yadda suke fita sana abin zai baka tsoro. Ba wani mai zaman banza, kuma ba za ka taɓa ganin ƙabila a bakin titi yana bara yana roƙo ba. Muku yanzu za ka ga saurayi matashi lafiyayye, in kuka yi kokawa ma duka zai maka, zai zo yana cewa fi sabilillah, wai da yake shi musulmi ne ya iya faɗan fi sabilillah. Yara 'yan mata yanzu ba ake sa a titi, yarinya budurwa gatse gatse za ta zo da kirjinta gaban mota tana goge maka gilas saboda mutuwar zuciya. You are very stupid. Wallahi ba daidai ba ne. Budurwa yarinya fa, wata yarinya ko firamare bata gama ba, ta zo wai tana karkade maka mota, ba makarantar boko ba ta addini. Ki je ki soya awara mana, ki je ki sana'a mana. To an kashe mana zuciya. Ƙaramin yaro roƙo bara. Har yanzu fa za ka je ka kai wa tela ɗinki sai ya baka sati 2 sati 3 bai zai maka ɗinki ba. Kun san a yanzu haka teloli sun fara rufe karɓan ɗinki saboda me? Congestion ya yi yawa. Amma yau ga samarinmu suna zaune ba za su iya yin ɗinki ba, ba za su je su koya ba. Ba mu da tunanin buɗe sana'a.
Maganar noma ku daman daga nan zuwa Wudil, dajin da yake zube a daga nan zuwa Wudil ba zai lissafo ba. Dajin a banza ba a noma shi. Ko da kashin awaki ba za ka rinka ɗiba ba in baka da kuɗin taki, kana ɗiba kana kaiwa kana nomawa. Babu abin da ya kashe mu a arewa in banda tumasanci da roƙo da bara da rashin sana'a. Yaro wai ba zai waye koyi neman kuɗi ba. Wallahi Najeriya in ba ku tsaya ku nemi kuɗi ba, ko ustajancin naka ba inda zaka. Allah nake gaya muku, ku yi noma, ku yi kiwo, ku yi addini. Shehu Dan Fodiyo ya ce ndemen duren, ku je ku yi ndeme, wato noma, duren ku yi kiwo, remen ko kuma ku yi noma ku yi kiwo, janngen ku yi karatu. Shehu Usman Dan Fodiyo da ya je da'awa haka ya faɗa. Wannan shine lauhar da yau in ka je Adamawa za ka shiga, za a ce janngen duren ndemen, ku yi karatu, ku yi kiwo, ku yi noma. Wa ya faɗi wannan? Shehu Usman Dan Fodiyo. Yaya yaranmu za su tashi su zauna, yaro balagaggen yaro ya turo takarda wai yana neman taimakon 27,000? Da kana nan da na zabga maka mari ina ji wata. Ku yi haƙuri, karatun nan yau na ƙarshe ne da shi za mu rufe, kuma dama a kumbure na taho, raina ne a ɓace, wani abu ne yake damuna, sai na huce kafin na tashi. A Kano baya amfanuwa da Kano, wai wasu baƙi ne za su rinka shigowa su yi sana'a, su nemi abinci kullum, su fita su je su ciyar da iyalinsu. Mu kuma yaranmu suna bakin titi suna zaune. Idan garin Allah ya waye, ka je hanyar Wudil, motoci za ga suna shigowa, je ka hanyar kaza, je ka Ɗanbatta, je ka hanyar kaza. Malam, daga masu zuwa daga waje, daga masu zuwa daga local government, malam, hatta yan acaɓa, hatta masu adaidaita, akwai wanda da yawan su ba yan cikin gari ba ne, yan ƙauyuka ne. Da safe suke burgowa, da asuba su shigo su nemi abinci a Kano. Wallahi malam, akwai mutumin daga duk Tudun Wada zai taho, haka zai taho ya je Yan Kaba ya sari yalan bello da sassafe, ya zo bakin titi fa ba certificate ba komai, ba rumfa ba komai, ya shimfiɗa yalan bellonsa. Insha Allah kafin la'asar ya sai da yalan bellonsa, ya soke kuɗinsa, ya yi cefane mai kyau, ya je ciyar da iyalinsa. Yaro musulmi ɗan Kano yana nan yana jiran sai ubansa ya bashi kuɗi ya kashe. Haka za mu ci gaba? Wallahi ba inda za mu je. Kun ga 'yan kudun nan? Kun ga 'yan kudu da kuke gani? Wallahi sun mana nisa a boko, sun mana nisa a sana'o'i, sun mana nisa a kaza. Yanzu abubuwan ma da muke da su ɗin nan, ina gaya muku, wallahi al'azimu malam, sun fi ƙarfin mu. Ga daji na noma, ga aikin ƙarfi, ga sana'o'i, ga shi a kasuwannin nan, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Basira ma ta tunani ma babu. In na ga dama sai na lissafa muku sana'a 100 a gurin nan. Wallahi duk baƙi ne suke zuwa su shigo Kano su kuma su ci albarkacin su kama hanya su tafi. Ni nawa yaran an bar mun su kawai, yaran Kano sai dabancin siyasa. 'Yan siyasa suna amfani da ƙwaƙwalanku, su ba ku makami, su ba ku kayan maye. Ba za su ba ku sana'a ba, ba za su kai ku jami'a ba, ba za su muku ba, ba za su muku ba. Sun kashe muku zuciya. Kuna cikin manya-manyan gidajen da ba naku ba. Suna hawa motoci masu tsada da har ka mutu, har ka je kabarinka ba lallai ka iya hawanta ba. Ba ka yi zuciyar da ya zan yi in mallaki wannan mota ko in mallaki wannan gida ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Samari, wannan tafiyar, wannan da'awar, mu fa muna tafiya ne da ita akan me? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nari. Allah, mu yi aiki, mu yi sana'a, kan mu zauna. Yanzu ni kun ga na fassara muku Qur'ani ina bayani ko? Ni fa ma'aikacin gwamnati ne. Wallahi malam, ina da albashi na duk wata sai na je ɗirim ya shigo, kuma sai na je na aiki. Ina da gona, ina noma. Me dame ni ba zan je gona in yi shuka, in dasa shinkafa, saboda ya fi mun mutunci. Ba zan zo ina magana a gaban wani wulakantacce yana wulakanta ni ba. Kai da ka je ka nemo kuɗin, mala'ika Jibril ne ya ce kai za ka samu kuɗi, ni ba zan samu. Kai in ban da ma tsautsayi ya sa ina jan baki da fasara nan, da kasuwa na shiga da ban zama wani ba. Ka je ka nema, ka Noma, kai kiwo, duk abin da za ka yi na sana'a ka yi. Na faɗa a bayanai a hudubobi da na yi satin da ya wuce. Da malam Bahaushe, malam, a gida za ga mace tana kiwon kaji. Ka lura, kazar ta ɗaya a shekara sai ta haifa mata 'ya'ya 20. Yaro ƙarami sai ga yana ɗan kiwon 'yar akuya, ko ya ɗan sai rago yana kiwata. In babban sallah ta yi, ya sayar ya ɗinkin sallah, bai ɗauki saurari baban shi ba. Yaro sai ga yana 'yan sana'a, wani yana fitowa ƙofar gida ya yanka rake. Da Allah, akwai wani lasin da kake buƙata dan ka zo ka gyara rake a ƙofar gidanku, an zo wucewa ba za a saya ba? Wani zai samu ɗan jarin sai rinka bin ina ne kasuwar Wudil, ina ne kasuwar Ɗanbatta, ina ne kasuwar Rimin Gado. Ka san me zai yi? Dan jarin sa zai zuba ya hau hais a Kabuga, ya hau hais a Dawanau, ya shiga kasuwa, ya sa ɗan truck ɗinsa, ya zagaya ya sayo kaji. Da sassafe ake zuwa kasuwar ƙauye. Idan ka sayo kajin nan ka zo ka baza su, ba yanda za a yi yamma ta ƙare baka samu mai sayan kajin ka ba. Sai ka ƙara 1,000, ka ƙara 500, ka ƙara kaza, sai ka ga ka dawo da wata 20,000 ɗin ka ƙari. Idan ma ba a siya ba, samu irin jogo ɗin nan da ake yi gidan kaji ɗin nan, ka ɗora akan hais, ka taho da shi, ka samu wani kangon gidanku ka zuba, ka ce kana sai da kaji na gargajiya, wallahi layi za a yi maka. Ko ka sai kaji na Turawa ka zo ka zuba a gidanku kana kula da su, za ka samu rufin asiri, ba sai ka ƙara ubanka hawan jini ba. Wannan takarda ta yaron nan ta gigita ne, wallahi ta dame ni. Amma fa ban ce kar a taimaka masa ba. Ku taimaka masa, Allah ya taimaka mana gaba ɗaya. Amma duk wanda yake tafiya da mu a nan, ba zama, a fita a nema fa. So nake duk ku zama masu kuɗi malam, ku kuɗi, ku sakata kowa na mu zo mu yi wa musulunci aiki. Ko baka ji ba? Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.